Farkon saɓon da aka fara yi wa Ubangiji Maɗaukakin Sarki shine kisan kai. Kisan kan kuwa ya faru ne sakamakon tasirin hasada. Shine Allah Maɗaukakin Sarki yake gaya mana munin hasada da munin tasirinta da abin da za ta iya jawowa na lalata zuciya da lalata ayyuka da kuma lalata al'umma gaba ɗaya. A sanadiyar hasada mutum yana iya komi. A sanadiyar ƙyashi na wani abun da Allah ya so ya ba wani, wani kuma Allah bai so ya ba shi ba, idan dai akwai hasada to shaiɗan yana iya zaburar da mutum ya aikata aikin da zai iya zama wato zai iya ruguza dukkan ayyukansa, kai ba ma nasa bai iya ruguza ma ayyukan al'umma ko ya ruguza alherin al'umma in dai akwai hasada. Shine Allah Maɗaukakin Sarki yake ba mu labari akan waɗansu ‘ya'yan Annabi Adam guda biyu. Malamai magabata sun gaya mana, malaman tafsiri, kuma ma har an ruwaito shi, Ibnu Abi Hatim ya ruwaito da isnadinsa zuwa Abdullahi Ibnu Abbas, Allah ya ƙara yarda gare shi da babansa, wanda wannan isnadi Ibnu Kathir ya ce isnaduhu jayyid, ya ce isnadi ne mai kyau, cewa Annabi Adam alaihi salam, kun san shine farkon ɗan Adam da Allah ya fara halitta, kuma shine farkon wanda ya fara taka wannan ƙasar tamu a matsayin jinsi na bil'adama. Lokacin da ya sauko duniyan nan su biyu ne kaɗai, daga shi sai matarsa Hauwa. Allah Maɗaukakin Sarki kuma ya ƙaddara a cikin ƙaddararsa azaliya cewa mutane za su yaɗu su cika wannan duniyar har a kai zuwa abin da muke yanzu. To kuma haka ba zai yiwu ba sai ta hanyar auratayya da kuma hayayyafa. Shi Annabi Adam yana da aure, matarsa ɗaya. Don haka sai suka fara hayayyafa. Lokacin da suke zaune a aljanna, zama a cikin aljannan da suka yi, sun zauna zuwa lokacin da Allah ya ga dama ba su haifu ba. Sai da suka zo wannan duniya, mun gane haka ne ta batun Allah maɗaukin Sarki ya ce, qala ihbita, ku fita ku biyu. Kaga su biyunsu suka bar aljanna. Da suka zo nan duniyan nan, Nana Hawwa sai ta fara haihuwa, kamar yadda Allah ya ce, falamma taghashaha hamalat hamlan khafifa. Ta ɗauki ciki sai ta fara haihuwa. Da ta zo haihuwa sai tana haihuwar 'ya'ya guda biyu a cikin ciki guda, tana haihuwar tagwaye. Kuma ta zo haihuwa takan haifi namiji ne da mace. In ta zo haihuwar na gaba sai ta sake haihuwar namiji da mace. Da yaran nan suka girma, ana buƙatar a fara haɗa aure. Shi Annabi Adam, matar da ya aura na Hauwa, daga jikinsa aka halicce ta. Yanzu kuma sai aka fara haɗa waɗanda suka fito daga jikin uwa da uba, saboda a lokacin haka lalura ta ƙaddara, babu waɗansu daban da za a ce su za su aura, dole su ne dangin juna kuma 'ya'yan ciki ɗaya, dole su za su yi aure. Amma alal aƙalli ai ana iya saɓawa, don haka sai a ɗauki wa sai ya auri ƙanwa, ya kuma sai ta auri ƙani. Haka ake saɓawa har aka zo kan daga cikin 'ya'yan Annabi Adam guda biyu, akwai wani da ake ce masa Habil, akwai wani da ake ce masa Qabil. Habil ɗin nan yana da ‘yar uwarsa mace, Qabil shi ma yana da ‘yar uwarsa mace, kowanne an haife su tagwaye. Yadda aka saba, sai aka gaya wa ‘ya'yan nan cewa kai Qabil za ka auri ‘yar uwar Habil, Habil kai kuma za ka auri ‘yar uwar Qabil. To amma kash, shi Habil ‘yar uwarsa, an fahimta ko? ‘Yar uwarsa ta fi, wato ‘yar uwar Kabil ta fi kyau. Don haka shi Kabil sai ce shi ‘yar uwarsa wadda suka fito lokaci ɗaya shi ita yake so. Wancan kowa ya riƙe nasa. Shi naka in cinawa ba rowa ba ne ko?
Sai ce shi gaskiya a bashi tasa ‘yar uwar, wancan ma ya riƙe tasa ‘yar uwar. Annabi Adam ya ce ba haka za a yi ba, yanda aka saba kenan. Bayan da za ka yi ka auri da kuka fito tare tun daga yanda ake yi. Sai ce a'a, shi ba zai auri wannan mummunar ba. Shi wancan ya auri ‘yar uwarsa, ni ma auri tawa. Annabi Adam sai ya ce musu to in dai haka ne, ya za mu yanke wanda Allah ya zaɓa akan shi zai auri ‘yar uwar wato Habil, tunda ita ce duka kowa yake so. Shi Habil shi bai ce dama dole wai shi yana son wancan ‘yar uwar wannan ba, ‘yar uwar Kabil kenan. Shi bai ce dole yana so ba, shi duk wanda aka bashi shi yana da miƙa wuya bisa ga siyakin da muka gane a nan. Amma shi kuma wannan shine yake ƙasa ƙasa, don haka saboda shi ne yasa dole sai an yi wannan ƴar tinken. Don haka sai Allah Maɗaukakin sarki sai ya nuna wa annabi Adam, annabi Adam sai ya ce to kowa ya kawo abin sadaka, kowa ya kawo abin da yake da shi, sai zai ajiye. Wanda Allah ya ɗauka daga ciki to shine wanda zai auri ‘yar uwar Kabil. Idan kai Kabil wanda kuka fito da ita lokaci guda, idan taka sadakar ce aka karɓa to sai ka auri ‘yar uwarka. Idan kuma wancan ne aka karɓi sadakarsa to shine zai aure ta, kai kuma sai ka haƙura ka tsaya akan yadda aka saba. Sai ce ya yadda a yi haka. Sai shi Habil sai ya kawo kabsh, ya kawo rago. Shi kuma Kabil shi kuma manomi ne, sai ya kawo kayan abinci. Da suka zo suka ajiye suka koma gefe. Yadda aka saba yi a da shine in Allah zai karɓa zai kawo wuta ce ta zo ta ɗauki abin ta cinye. Da haka sai suka koma gefe suna jira. Shine Allah ya ce mana sai aka karɓi wato na Habil, ba a karɓi na Kabil ba. Kabil da ya ga haka sai ya ce a to ni ko akan ka auri wannan gara in yi eliminating ɗinka ka tashi a aiki ni in auri ‘yar uwata. Saboda idan dabara da ba da sadaka da hikima da lalama da magana ba ta sa ka bar ni in auri wanda nake so ba, to ai kuma ƙarfin tuwo zai iya sa in auri wanda nake so. Don haka la'aqtulannaka, tabbas sai na kashe ka. I will kill you. Zan kashe ka saboda in yi abin da nake so. Shi ko sai ya ce a kisa me kai na kisa? Ni ba zan yi kisa ba, ni ba zan yaƙe ka ba. In kai za ka kashe ni to ni ba zan sa hannuna a ce ni zan kashe ka ba, ni ba na kisan kai. Don haka shi kuwa wannan ransa ya tabbata, ransa ta bashi cewa lallai fa sai ya aikata wannan aika aika, don in bai bari to fa lallai fa ba fa za a yi abin da yake so ba. Shi kuma soyayya ta riga ta rufe masa ido, mahaukaciyar soyayya kenan. Don haka kuwa sai je ja ɗan uwansa nan ya kashe shi. Sai zama shine farkon laifin kisan kai da aka fara yi a duniya. Ya kashe shi, daga baya kuma sai zo ya damu. Ya kashe shi amma kuma ga gangan jikinsa kuma a jiya wurin baya motsi. Ashe haka mutuwa take, to yanzu tun da ya mutu haka zai ta zama? Ya zan yi da shi? Sai ya damu. Shine Allah Maɗaukakin sarki sai ya turo da hankaka guda biyu, ɗaya matacciya, ɗaya kuma mai rai. Wannan mai rai ɗin sai ta zo tana tona ƙasa, sai ta ɗauki wannan matacciyar sai ta tura ta a ciki, ta binne ta, ta rufe. Sai ce a ashe yanda ake yi kenan. Ashe in an kashe mutum ko mutum ya mutu sai a binne shi ba wanda zai gani. Don haka sai zai tone ya tone ya tone shi ma sai ya rufe shi. An fahimta ko? To wannan labarin, wannan abin da ya faru a wancan lokacin, labari ne na gaskiya wanda ba tatsuniya ba. Shine Allah Maɗaukakin sarki yake so ya ja hankalinmu a nan, mu al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, mu ga irin wannan hali na hasada wanda su banu Isra'ila suka kwaikwaya ko suka gada, wanda asalin tushensa ya zo ne daga wurin wannan wato Abin nan sharrubnai Adama, mafi sharri daga cikin 'ya'yan Annabi Adam guda biyun nan, don a cikinsu akwai khairubnai Adam, akwai sharruhuma. To wannan abin da suka ɗauka, mu sai mu ɗauki izina a kai. Menene darussa da za mu ɗauka a kan wannan labari da yake takaitacce amma mai ban al'ajabi kuma wanda yake cike da darussa? Shine abin da za mu ji a karatun yau. Ubangiji Maɗaukin Sarki ya ce mana watlu alaihim naba abnai Adam, bi ma'ana waqsus alaihim khabara ibnai Adama bil haqq. Ka gaya musu labarin ‘ya'yan Annabi Adama guda biyun nan, labari na gaskiya, bil haqq. Inna hadha lahu al qasasul haqq, nahnu naqussu alayka naba'ahum bil haqq, inna mathala Isa inda Allahi ka mathali Adam. A'a, Allah madaukin sarki yake cewa bayan ya faɗi magana akan Annabi Isa, sai yake cewa wa innahu lal haqqu min rabbik. Don haka dai labarin da duk Allah yake bayarwa labari ne na gaskiya. Shine Allah ya ce mana labari ne wanda yake na tabbas, baka neman jin ƙarin bayani a ko'ina. Waɗannan 'ya'yan Annabi Adam ɗin, idh qarraba qurbanan fatuqbila min ahadihima. Alqurban shine ma yutaqarrabu bihi ila Allah azza wa jal. Sai dukansu biyu suka gabato da abun da suke so a karɓa, shine qurban, abun neman kusanci zuwa ga Allah ko abun sadaka. Fatuqbila min ahadihima, sai aka karɓa daga wurin ɗayansu. Waɗannan guda biyun, bi ma'ana fatuqbila min Habil wa lam yutaqabbal min Qabil kenan. An karɓa daga wurin ɗaya, ba a karɓa na ɗaya ba. Kala, shi wanda ba a karɓi nasa ba sai ce la'aqtulannaka, na yi alkawari tabbas sai na kashe ka. Qala inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Ai abin da yasa Allah bai karɓi naka ba shine Allah yana karɓa daga wurin masu takawa ne.